Jama'a, ranar nan Amina ta fita zuwa makaranta, sai kawai motarta ta tsaya a hanya. Tana ta kiran mutane amma babu wanda ya ɗauka sai Fahad. Da ya ji halin da take ciki, sai ya tashi da sauri ya fita daga gidan domin ya je ya taimaka mata. Fahad ya iso wajen cikin natsuwa, ya tabbatar da halin da take ciki, sai ya ɗauke ta a babur ɗinsa ya kai ta makaranta da sauri kada ta rasa jarabawarta. Da suka iso, Amina ta sauka da gaggawa ta nufi ƙofar makaranta tana fatan ta kama rubutu kafin lokaci ya ƙure. Bayan jarrabawa sai suka haɗu a waje. Amina ta yi masa godiya cikin murmushi, amma wannan karon murmushin ya ɗan tsaya fiye da yadda ya saba. Shi ma ya kasa ɓoye farin cikin da ya ji. Suka kama gabansu. Tun daga wannan ranan Amina ta fara kallon Fahad da wata sabuwar ido. Tana tunanin ba shi dama domin su yi abin da ya kamata. To jama'a, da fata dai kun gane. Idan kun gane, ku sa mana shi a comment section. Sai mun haɗu a shafi na gaba.